Za mu yi shi ne da faɗin ma'ana. Abin da ake nufi da faɗin ma'ana, yanzu zamani ta zo wadda idan da a yi wa'azi, to ba kai kaɗai kake amfana ba. Yanzu haka sai ka ga mun yi wa'azi daga nan duk duniya sai ta amfana. Ana fahimta? To, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina.
Allah, kuna da waya ku ɗauka. Wanda yake da waya ɗauka.
Man yahdihillahu
Wanda yake da babban waya.
Yau wanda yake da babban waya ɗauka.
fala mudilla lahu
Yau kuma da Allah, wanda yake da babban waya ɗauka.
wa man yudlil fala hadiya lahu.
Kumar matso kusa.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Yawa wanda yake da babban waya zai ɗauka. In kana da waya dai to ka ɗauka.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
In kana da waya dai ka ɗauka. Ka ɗauka mala. In dai da waya ka ɗauki ka
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Ya'yan uwanmu musulmai, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umman da suke tare da Allah a zuciyarsu kuma suke tare da manzon Allah a zuciyarsu, fuskokinku masu haske, duk musulmin Allah yana tare da wannan haske. Muna roƙon Allah ya ƙara mana haske. To ga mu cikin garinku mai suna garin Wayadam. Na faɗi sunan daidai?
Mai unguwa garin sunan da yake kenan? Gilliri ko?
Gilliri ko?
Ƙasar Gilliri ko? Na.
Gindiri ko Gilliri?
Gilliri, Gilliri.
Gilliri.
Gilliri, eh.
Tana haɗe da Gindiri.
Ah, Gilliri dai.
Eh, Gilliri.
Gilliri kan ai Plateau State ne.
Wai haka ne. To ga mu a cikin wannan gari na Wayadam Gilliri. To alhamdulillahi, kuma tare da shugabansu mai suna
Sunanka?
Mai Anguwa Iliya. Domin shigo wannan gari domin da'awa. Amma fa mu ba mun fi ku ilimi ba ne. An fahimta? Mun zo ne mu sadar da zumunci. Amma Allah ya faɗa wa ma'utitum min ilmi illa qalila. Ba a baku da komai ba na ilimi, ba a baku ba sai ƙanƙani. Da haka ba abin da muka sani, Allah ne san komai. Sai abin da Allah ya san mana. Kuna da iliminku, muna da iliminmu. Sai mu haɗu mu amfani juna. To, amin. Eh, Allah ya sani. Mu ba mu wani ƙungiya. Musulmai ne kawai. Kun gane? Kuma duk wani musulmi namu ne. Muna sallah kuma bayan duk wani musulmi. Muna kuma cin yankan duk wani musulmi. Muna yin sallama ma duk wani musulmi. Muna sallah a bayan duk wani musulmi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan namu ne. Ba ma tare da wanda ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abokin gabanmu shine wanda yake gaba da fiyayyen halitta. In ba ka son Annabi Muhammadu, ba ma son ka. Idan kana son sa ko muna son ka. In ba ka tare da Qur'ani, ba ka tare da mu. Idan kana tare da Qur'ani, to kana tare da mu. ‘Yan uwa musulmi, an fahimci wannan? Wannan ya zama dole kafin mu fara mu yi bayanin kanmu a san mu. Mu kuma da'awar da muke yi, muna da'awa ne a zo a dawo kan Qur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, law taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Wallahi la ku bar sunnan manzon Allahnku da kun bata. A wani kaulin ko manzon Allah ya ce la kafartum, da kun zama kafirai. Kuma har abada ba mu zama kafirai ba.
Insha Allah. To kun ga duk wanda yake tare da Qur'ani, yake tare da maganganun manzon Allah, hadisai, to dole kai ma kana tare da shi. Mu fita sha'anin wai cewa a wani ba dan ƙungiya na ba ne. Kar mu yadda da wannan. Ina fata mun fahimta. Duk wanda zai zo maka da'awa ya ce maka wai kamar ƴan uwanka musulmai, yana bata maka lokaci ne, ba kuma gaskiya ba ne. Mu haɗa kanmu mu zama musulmai ƴan uwa da jini ɗaya, tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya. Muna fahimta? Shine gaskiyar magana. Mun zo nan ba ku kyamace mu ba, kuka karɓi mu hannu bibbiyu, kuka kuma wakilta ni in ja ku sallah da ke muna ƙasaru. To mu kuma mun so da a ce ku kuka ja sallah ma muka bi ku, saboda mu ku sani muna bin ɗan uwa musulmi sallah ba komai ko? To yanzu an fahimce mu? To mun da ke muna wata ne mai alfarma, watan Ramadana. To bari mu yi tafsirin Alƙur'ani. Amin. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am, Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum wa arjulakum minhu. Ma yuridu Allahu لا يريد الله ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. جماعة الله أكبر. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun yi shiri kun miƙe za ku yi sallah, za ku je zuwa ga sallah. To sai Allah ya kawo maganan alula. Faghsilu wujuhakum, wanke hannayenku. Faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. An fahimta? Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. To jama'a, inda a wanke fuska ga yadda ake yi. Za a samu ruwa ingantacciya mai tsarki, mai tsarkakewa. Malamai sun kakkasa ruwa har kashi uku. Akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, akwai ruwa mai tsarki wanda ba zai tsarkake, yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba, akwai kuma ruwa najasa. Jama'a guda nawa muka ambata kenan? To mu maimaita tare. Ruwa mai tsarki mai tsarkakewa nawa?
Ɗaya.
Ruwa mai tsarki amma ba zai tsarkake ba guda nawa?
Biyu.
Ruwa najasa ya zama guda uku.
Uku.
To ruwa mai tsarki mai tsarkakewa ga sunan kamar haka. Na farko shine ruwan sama, yana da tsarki ruwan kuma dai tsarkake. Ruwa na biyu ruwan rijiya, mai tsarki ne kuma dai tsarkake. Shi yana da tsarki, in kai kashi zai tsarkake ka, fitsari zai tsarkake ka da duk wani najasa, jinin al'ada, maniyi, wadiyi, mazi, kashi, fitsari da duk abin da ya fito ta kafan al'aura guda biyu, kafan dubura, kafaran azzakari, ma'ana kafan baya, kafan gaba.
Ko mace ko namiji, ko jinin aihuwa ko kuma jinin al'ada. Yan uwa, an fahimci wannan? To ruwa mai tsarki kenan, mai tsarkakewa. In ka samu wannan najasa, shi yana da tsarki ruwan kuma dai tsarkake shi. Sai ruwan kogi, kogin kuma wanda yake gudana mai gudu, shi ma dai yana da tsarki kuma dai tsarkake, har wankan janaba duka za a yi amfani da shi. Kaga ruwa mai tsarki mai tsarkakewa kenan. Da kuma ruwan famfo, shi ma mai tsarki ne mai tsarkakewa. Da ruwan bohul, ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa. Da fiyo wata, ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa da sauransu. Da kuma wajen da ka ga ruwa na bulbulowa shi kaɗansa a ƙasa, yana tsatsafowa shi kaɗansa, yana zubowa, yana fitowa daga ƙasa wajen laka-laka haka da sauransu. Wannan shi ma mai tsarki ne ko mai tsarkakewa ne, ma'ana yana da tsarki zai tsarkake ka. An fahimci wannan 'yan uwa? Hakan nan yake a rubuce a littattafan su ƙawa'idi da ahalari da sauran littattafai na waɗannan malamai da suka mutu, Allah ya ji kansu. Sai kuma ruwa mai tsarki, yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba, ba zai yi waɗannan ayyukan ba, ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka wanke kashi ko fitsari ko jinin aihuwa ko jinin al'ada ba, ko mani ko mazi ko wadi, duk ba za ka wanke su da su ba. Ba za ka yi wankan janaba ba, mace ba za ta yi wankan al'ada ba, ba za ta yi wankan jinin aihuwa in ya ɗauke ba, ba za a wanke gawa da shi ba. Wancan kuma har gawa da a wanke, amma wannan ba zai tsarkake ba. Yaya ruwan yake? Yadda ruwan yake jama'a, ana fahimta? Shine ruwan da aka kwaɓa shi da wani abu, abu mai tsarki. Kaman ka ɗauki gari ko kamu ka kwaɓa a ruwa, ai ya zama sirki, amma sunansa ruwa ne mai tsarki, amma dai tsarkake. Da ka yin kashi ka je ka ɗiba kunun zaƙi ka ɗaure tsuliyanka, da ka iya ɗaukan ɗan tsurku ka je ka wanke tsuliya, da ka iya ɗaukan me yake da suna zoɓo, ai mai tsarki ne, tsarkin san yasa da a sha, inda bai da tsarki a sha, ai musulmi ba yadda ya sha najasa ba. Da haka yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba. An fahimta? Da ruwan da aka wanke, aka yi wanke-wanke, ba an wanke kwanuka ba, kaga ruwan mai tsarki ne, amma da a yi wankan janaba, da a yi kashi a wanke duwawu, ba zai yi ba. Kun fahimci wannan? To kaga a nan ba da a wanke kuma gawa da shi ba, ba kuma da a yi wankan janaba da shi ba. Shi ruwan mai tsarki ne amma ba dai mai ba. Jama'a an fahimci wannan? Kun gane wannan ruwa mai tsarki amma ba dai mai ba, ba dai tsarkake ba. An gane wannan? Wannan shi ne ruwa mai tsarki amma ba dai tsarkake ba. Mewa an fahimci wannan? To na uku, in mun fahimci wannan mu je ruwa. Wa alaikumus salam. Maraba, sannunku da zuwa. Mu ci gaba ko? Ga 'yan uwa dai ba su samu zuwa ba, wasu sai yanzu suke zuwa. To sai ruwa na uku, ruwa najasa. To ruwa najasa shine, ana fahimta? Ruwa najasa shine ruwa wadda na shadda ko wanda ya kwaɓu da fitsari. Sannu da zuwa, sannunmu, sannunku da zuwa. Bari mu ƙara sai mu gaisa sosai insha Allah. Muna murna da zuwanku.
Wa alaikum salam.
To ruwa mai tsarki mun yi bayaninsa, mai tsarki mai tsarkakewa ko? Mun yi bayani akan ruwa kuma ruwa mai tsarki wanda ba dai mai ba, ba dai tsarkake ba. To sai kuma ruwa najasa. Ruwa najasa shine kamar ruwan da yake fitowa ta shadda, ai najasa ne. Kamar ruwan da yake fitowa ta bayan gida, kaga wannan haɗaɗɗe yake da ruwa da fitsari da ruwan kashi, ruwa najasa ne. An fahimta? Duk wannan kaga najasa ne, wannan dukkan najasa ne. To don haka wannan ruwan kun ga sai mu nisance shi. In ya taɓa mu sai mun samo ruwa mai tsarki mai tsarkakewa mu wanke da shi. ‘Yan uwana, an fahimci wannan?
To wannan ruwa shine Allah yake nufi za a yi amfani da shi. To sai na uku, sai na gaba. Ayan nan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ya waɗanda suka yi imani, idan kun tashi kun yi shiri zuwa ga sallah, Allah ya ce kun yi shirin zuwa ga sallah to ku yi alola. To da Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskanku. To kaga daga nan alamai da manzon Allah sai suka fassara, annabi sai fassara yadda alolan take a cikin hadisi. Hadisin Usman dan Affan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda almajirinsa kuma maulansa wadda ake ce masa Humran, to yake cewa wata rana Usman dan Affan ya ce an masa tambaya dangane da alola, sai ya ce a kawo min buta. Da aka kawo masa buta, sai ya tankwasa ruwan akan hannunsa ta haguna, an gane? Sai ya gauraya hannunsa duka guda biyu ya wanke su haka. Jama'a kalle ni, ruwa in an zuba ta ba ana wanke hannu ɗaya dai kafin a dawo a wanke ɗayan ba, dukka ake haɗa su su wanki juna, sai a zuba, sai a yi haka a haɗa. Akwai ruwa a wancan?
Zuba mana akwai.
Kawo mana ita. To ƴan uwa musulmi a kalle ni dan yi alola. Da aka kawo masa buta, kuna gani? Fa akfa bi yaminihi ala yasarihi, sai yayi haka ya tankwara, sai ka hada haka, kuma yatsan su cuɗi juna zuwa wuyan hannu nan da mutum da ya iya wankewa, yatsa su cuɗi juna haka, tsakanin farce da farce dukkan ruwan ya ratsa, ga zobe ƙarƙashinta ruwan ya shiga, sai ka murza ruwan ya shiga. Na yi so uku kenan ko? Ko so biyu? To ga na uku, sai ya yi haka. Bayan nan yana ɗan motsewa, ruwa na shiga gwiwan hannu nan, tattaran nan, yatsun nan suna da gwiwoyi, gaban nan ruwa ya shiga, farce ma ya shiga, saboda duk wajen da aka bari manzon Allah ya ce ruwa bai shiga ba, ran kiyama da wuta da a gyara maka. Allah ya kare mu. Saboda hadisi ya faɗa wailul lil aqabi minan nari. To daga nan bari in cire gogul ɗina, sai kuma ka ɗiba ruwa haka a hannunka, sai ka zuba a bakinka, sauran sai kai ka rage sauran, sai ka zuba a hancinka. To ka zuba da wannan, sai ka face da wannan, sai ka sake ɗiba, ɗiba ɗaya ta isa baki da hanci, sai ka yi haka. Ga sauran a hannuna, sai ka sake kaiwa. Manzo Allah ya ce idan kun zo yin alola ku sheƙa ruwa a hanci ku kai matuƙa, sai dai in kuna azumi. In ana azumi to ba za ka sheƙa ta wuce sosai ba, kar ka karya azumin ka ko? Yawwa, sai a face. To sai ka sake.
Hajiya, na hajiya.
Sannu da zuwa dattijuwa, mun ji gaisuwanki, da mu zo mu gaisa.
Za mu zo har ɗaki mu gaisa hajiya.
Ana gani? Ga sauran. Sai a face. To na yi sheƙan hanci so nawa?
Sau uku.
Wanke baki so nawa?
Sau uku.
Jama'a ɗiban ruwan nan da na yi ya na yi? Na ɗiba ne tafi ɗaya. In na ɗibo a hannu na ɗin nan, ina baki da ina dan yi? Wallahi haka ake so. Mun gane? Baki da hanci. Ruwan kunna akwai daɗi gaskiya. Ruwa ne mai albarka. A gaskiya. Ana fahimta? An gane wannan? To sai a zuba. Jama'a an ga yadda na yi? Bawan Allah zo ka yi irin yadda na yi ɗin nan. Ko barin ƙare da ka maimaita mana.
In ma ban nuna ka ba, dan nuna wani zai zo maimaita. To sai kuma a ɗibi ruwan, sai a kai baki, sai a kai goshi, sai a kai goshi tun daga nan haka da a kai shi haka daga nan kan goshi. Mai an gani ko? Daga nan goshi tana da tsawo, tana da faɗi. Tsawon goshi tun daga farkon gashinka na kan ina Kayinka, goshinka.
Kai.
To shine tun daga nan har zuwa nan kan haɓanka shine tsawonsa. Faɗinsa tun daga nan tozan kunnenka, ga jikin kunnenka, tozan nan zuwa ɗan uwanta tozan. To haka mutum zai ke kwara ruwa yana kewayawa da shi. Na wanke ɗaya.
Alaikum salam. Diko.
To Bari mu je ga shi ana wankewa.
Nan da dawowa.
Nan faɗin tsawo da faɗi da ƙasa. To jama'a, wajen alola malamai sun yi magana. Akwai abin da ake so a kula a wajen alola. Sannu da zuwa, dattijo. Alhamdulillah. A wajen alola akwai abin da ake so a kula.
Zanna duk za mu gaisa.
Idan an zo a dinga gwada wa 'yan uwa a yi haƙuri, in an gama da a gaisa. To jama'a, a wajen alola akwai abin da ake so a kula. To abin da ake so a kula ɗin kuwa, tattara tattaran da ke ake samu a jikin ɗan adam wajen alola. Tattaran kuwa shine wato tattaran goshi. Ana fahimta? Da tattaran goshi da kuma tattaran gefen hanci. Goshi wani na da tattara a nan, to ka tabbata ruwa ya shiga. Nan gefen hanci ka tabbata ruwa ya shiga. An fahimta? Idan mutum yana da gemu mai yawa, to an wajabta, ba a wajabta masa ya jika gemunsa da ruwa ba. Idan kuma gemu ba ta da yawa kamar irin tawa, to ba lallai sai mutum ya jika ta ba. Ai dole sai mutum ya jika ta. In gemu tana da yawa tun daga nan haka, to da ka zuba ruwa da saje da gemu, za ka zuba ruwa, ba lallai sai ya jika ba. Amma in a wanka ne, dole sai ka jika. An fahimci wannan? To yanzu ga gemu karama, to sai an jika ta. Sai ka watso ruwa haka, sai ka bi haka. To jama'a, na wanke su uku. Duk abin da ake buƙata a fuska ta samu na wanki. Duk wani tattara na wanke. To sai kuma na gaba, sai mutum ya yi haka, sai ka zuba ruwa. Dama ƙur'ani ya ce wagsilu wujuhakum wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiki, zuwa nan. To ɗazu da na fara alola na wanke nan hayi har na gwada cewa za su wanki juna ko? To in ka zo wankewa, kar ka ce da ai na fara na wanke nan, ka ce bari in dinga wankewa. Da ka ga wani yana wankewa iya nan haka, kuskure ne. Annabi ya gwada har daga nan ne kan yatsu da a sake wankewa, a ɗauka har zuwa nan haka. Na yi so biyu ko? Sai na uku haka. Na yi so uku, sai haka har kan nan wajen ne. Biyu kenan. Nan akwai tattara, sai a yi haka da na ta ciki a wanke, ruwa yana fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abin da mutum ya yi na alola, in ka wanke hannunka, to zunubinka yake zuba tare da ɗigon ruwan nan. In ma bata zuba ba, to ɗigon ƙarshen nan sai ya zuba tare da laifin da kai da hannunka, da idonka, da fuskanka, da hancinka, da duk inda ka wanke, duk ɗigar ruwan yana fita tare da wannan zunubin da kake aikatawa.
Allah ya gafarta mana. Na wanke ya kai uku ko? To sai mutum ya ɗibo ruwa haka, sai ya danshinsa. To ɗiban ruwan nan haka, shi kaɗansa za ka yi wa kayi da kunne ne haka. Sai ka fara tun daga nan farkon gashinka, sai ka kifa hannunka ƙarƙashin kunnenka akwai gashi, duk kanka ne dai kwashi ruwan, sai ka haka, sai ka tafi da shi har kan ƙeya. Ba na tafi ƙarshe ba? To sai in dawo da shi, duk gashi na ya san ruwa yanzu ya taɓa shi, sai ka dawo da shi haka. Sannan sai ka ɗaga yatsarka haka, sai ka shigar da babban ƙaramin wannan yar manuniyar ka nan cikin kunnenka, ramin kunnenka haka, sai ka kwantar da shi, sai ka saka wannan babban yatsar kan, sai ta taɓa fatan kunnenka ta baya tun daga kan wannan, sai ka haɗa shi ƙaramin wannan yar tozan nan, yar naman kunnenka ta ƙasan nan, sai ka riƙo ta, sai ka waina ta haka. Kun ga fatan kunnen da ramin kunnen da cikin shi da bayan shi ya samu ruwa ko bai samu ba?
Gaba ɗaya.
To shi kuma shafan kai so ɗaya da kunne duk so ɗaya ne, kuma a tare ake yi. Wani da ka ga ya ɗibo ruwa sai ya raba na baki da hanci, sai haka, sai ya sake haka. Ba a yi, sai dai in ka yi aluran ya yi, amma wanda manzon Allah ya yi jama'a ba ya fi ba? To sai ka haka kuma na haka na kunne, wani sai ga ya haka, daga baya sai sake haka, sai sake haka. Kuskure ne, ana rabawa. Ruwa ɗaya kayi da kunne, ruwa ɗaya baki da hanci. Ka kurɓa, ka rage, ka sheƙa sauran a hancinka. ‘Yan uwana, an fahimci wannan? An gane wannan? To mun gama da wannan, sai kuma mu je maganan wanke me? Ƙafa. To jama'a, ga ƙafa dan wanke ta. Ƙafa in da ka wanke ta, to da ka fara ta dama dama ne. A yatsunka nan ne haguna ko nan ne dama? Ta nan ne dama ai.
Yar ƙurinka ita
Yar ƙuri ita ce damanka. To kun ga wannan yatsan? Za ta shiga tana tsefewa, da ita ake yi. Sai ka kwara ruwa haka. To sai ka tsefe saboda ruwa ya shiga. Ana gani? Haka ruwa yana shiga. ‘Yan uwana, ana gani? Ruwa na shiga. ‘Yan uwa musulmi ake kallo dan maimaita haka. Ya zo ya saurara, ba damuwa.
Eh, a ko da yake yana can din yana gani ya fi.
Eh baba, matso kusa da tijo.
Eh, ku ba shi wuri a taburma, zo ta nan. Zo ta nan to ka rana ga taburma, zo ka zanna a nan.
A'a, zanna malam. Zanna ku zanna. Ya ishe ku.
Yawwa.
Ashe akwai manyan dattawa sosai.
Suna nan, akwai dattawa.
Allah ya ƙara daraja.
Mai sunana ne ma wannan ɗin.
Allahu akbar.
Shi
Allah ya ƙara daraja. To ana Allahu akbar.
kanin hajiya ne.
Ada bari mu gama mu gaisa ai. To ana yi ana zuba ruwa haka. Jama'a an gani? Kun ga wannan ƙaramar yatsa ta shiga haka. Za ta fi shiga. Tana shiga tana wankewa. Ƙarƙashin yatsan nan wani sai ya alura in ba ka kula ba ruwa ba zai shiga ba. Ya ga yadda nake durzawa ƙarƙashin ruwa ya jiƙa shi. Sai kuma a wanke tafin ƙafa. Nan akwai wani kwarmato ɗan kwari haka. To a zuba ruwa ta shiga. Sai kuma dunduniya. Kar mu manta annabi ya ce duk gaban da ba a wanke ta ba in bai gyaru ba to da a gyara ma da wuta. To kun ga iya nan. Kun ga idan sawu?
Idon ƙafa.
Shine idan sawu ko? Dama Allah ya ce wa arjulakum ilal ka'bayn. Da kafafuwanku zuwa idan sawu. To kun ga iya wajen mutum zai wanke. Sai tabbata wajen wankewa. Ina dan tattaran nan. Kun ga na ina da shi, duk dan adam na da shi, amma wani na nasa na da yawa. To in ka zo ka dirje ta, ina dunduniyar ka nan wajen agara.
Akwai rami.
Akwai tattara da gefe da gefe akwai rami, akwai kuma dan tattara.
Tattara.
Duk ka zuba ruwa ka tabbata duk ruwa ya ratsa. To jama'a na wanke kafan dama. To zan dawo kafan haguna. Yan uwa ana fahimta? Duk wannan muna bita ne, ba mun fi kowa iyawa bane. Kai dai kawai abinda aka sani Allah ya ce wa zakir, ai tunatarwa. To muna tunatarwa ne ba koyarwa bane. An ga wannan kuma sai maganan yatsu nan kafa. Ina fata muna fahimta. To yatsun kafa ga sunan.
Shi ma nan shine dama. To sai mu fara kwara ruwa daga gefen dama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Aisha ta ce manzo Allah yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. Hadisi ne ingantattu. Annabi duk abin da da a yi yana burge shi ya fara da dama. Wa fi tana'ulihi, da sanya takalmi sai Annabi ya fara saka kafan dama. Wa tarajjulihi, da tace kai ko aske kayi sai a fara ta gefen dama. Duk wanda zai maka aski ka ce tsaya, fara ta dama, in ya so ka ci gaba daga ko ina. Ba damansa ba fa, kai damanka. Yanzu ni in mutum ne mun aski ga dama na, to sa abin aski fara ta nan. Ka fara aske nan, to ci gaba daga ko ina kuma, da ko daga dama. Amma duk abin da za a yi ka fara ta dama. Dama jama'a albarka ne. Duk wanda zai abu da dama kamar yana addu'a ne, Allah ka ban albarka. Yasa ko kyauta in ka ga wani zai baka, in dai da hagu ne kaka karɓa, ka ce mai da ita ta dama, sai dai in hannun na ciwo. Haka kai ma kar ka karɓa da haguna. In ka karɓa da haguna kamar kana addu'an sharri wa kanka ne. Domin da larabcin an ce a dama shine al-yumnu, al-yumnu kuma alkhairu. In an ce al-yusru ko ashimal daga asharru ne, asharru kuma ai mummuna abu ne. To komai ayi da dama. To daman ma shine kun ga da a wanke kafa sai mu fara ta dama. Yatsun nan kar a manta, wannan ƙaramin yatsan ita ce za a saka ta, ana zuba ruwa, ana haka, ana haka, ana haka, ana haka. Sai mu dawo tsakankanin yatsan wajen da kake yankan kumbuɗiya ko sai ka kwara ruwa. To tafin kafan nan ma yadda muka yi a daman nan haka damu mata a haguna. Duk mun yi bayani nan tattaran kar a manta ruwa ya shiga, dan ba bayan ruwa ya shiga dun duniyan nan haka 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 haka. Ku dai Allah ya muku albarkar ruwa, shi yasa muka yi ta facaka da shi. Yawwa yawwa, akwai albarkar ruwa. To alhamdulillah. To jama'a an fahimci wannan? Mun yi alola. To kun ga wannan alolan? Baba, kafin in je gaba zan faɗaɗa bayani. In faɗaɗa? Wannan alola da kuka ga na yi ta, duk wani alola a musulunci ita ce wannan. Idan ba a samu ruwa ba, kuna fahimta? To Allah ya ce ku yi taimama. Manzon Allah ma ya ce ai mene? Akwai Ammar bin Yasir, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tura shi aika. Dama annabi yakan tura su su je can su je su karantar, su je can su yi wa'azi, su je can su yi wa'azi. Kuna fahimta? To da ya je sai kawai bai samu ruwa ba, sai kuma ya samu janaba. ‘Yan uwa musulmi, idan mutum yana da janaba, ai ana samun sanyi. Ko ka ji in kai wankan kamar da ka mutu, ko kamar da ka samu ciwon kai, ko da ka samu mura. To Alƙur'ani ya ce ƙarshen wannan ayan Allah ya ce bai saka mana wuya a addinin ba. Addinin annashi ne ke da wuya, amma mu addininmu babu wuya, abu ne mai sauƙi. Duk abin da ya fi ƙarfinka Allah sai ya ce ga wani mai sauƙi ka yi. To in baka samu daman yin alola ba, ka yi taimama. Kun san yadda ake taimama? Shi ma duk mai sauƙi ne. An san yadda ake taimama ai shi ma. Gashi nan kun ga haka. Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ma'i min al-gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu. Ku taimama Allah ya ce. Sai ya ce sa'idan tayyiba, ƙasa mai tsarki. Ƙasa mai mene? Ba a yin taimama da sai a waje mai tsarki. To yadda ake taimama, kun ga hannu haka, wannan hannu haka, sai mutum ya yi haka. Bismillahi. Kafin a sai an ce bismillahi. Annabi ya ce babu alola ma wanda bai, babu sallah ga wanda bai da alola, kuma babu alola ga wanda bai yi bismillah ba. Ƴan uwa an fahimta? To da haka sai mu ce bismillahi. Wanda ke kusa duk mu yi taimaman gaba ɗaya. Dan yi ni kadai, daga baya sai mu zo mu sake tare. Eh, bari yi a gani. To ka a tsaya he na yi. Kun ga yadda ake taimama? Gashi bismillahi, na taɓa ƙasa waje mai tsarki, sai in ɗago, ai na ɗibo ƙasa, sai ai haka, saboda kar ya goge maka fuska, ka yi hoda ka mace.
An fahimta ko? Yawwa, kun gani? Gashi sai kai haka. Fuska. An gane? Dan Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taima a waje mai tsarki. Famsahu, ku shafi, bi wujuhikum, fuskanku. Kun ga shine Allah ya ce famsahu bi wujuhikum a cikin suratul ma'ida, duk muke karatun. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi mene? Fuskanku. Sai ku yi haka. Shafa ɗaya ne, na maimaita ne kawai dan maimaita yanzu a wancan ta duskure, mu sake yin sabo saboda kar wani ce shafa biyu ake yi. Dan yi daga farko ne yanzu. Bismillahi, ga ƙasa, sai mu karkaɗe haka ko? To, famsahu bi wujuhikum, Allah ya ce ku shafa fuskanku. Domin shafa, na sha fuska, sai kuma in yi haka iya wuyan hannu. Yanzu hakan nan na yi taimama, amma ban samu alola ba, ban samu ruwan alola ba, sai in yi me? Sai in yi wannan taimama. Ko ga ruwan, amma in na ce dan je in yi wankan ko dan taɓa ruwa, likita ya ce kan na taɓa ruwa zai cutar da ni, to shi kenan sai in yi taimama. Ko kuma ga ruwan a can, in na je na tafi da ce dan je in yi alola a can, to da a sace mun kayana, ba ko mai gadi, sai in yi taimama. Ko ga ruwan, in na ce dan je, kura ko zaki ko damusa dai danne ne cinye ni, ko maciji, to bayan da na iya sai in yi taimama a nan. Jama'a an fahimta? Allah bai sa mana wuya a ciki ba. Kar in ce wai to yanzu sai na je, ai bautan Allah ne, in je in mutu fa, kai ka kashe kanka. An gane? Jama'a kun fahimta? Ko mai gadi yana gadi, in ya bar wajen nan fa, to kuma ga ruwan allulan can, in kana bari ka je alula ko, to ya zo a ɗauke moto, kaga aikin banza ne ko? Me za ka yi? Sai ka yi taimamanka, ka yi sallanka. Jama'a mun fahimta? Idan ka wayi gari da janaba, kaga yanzu da safe, a'a yanzu da yamman nan gashi kana da janaba, mace jinin al'ada ya ɗauke mata ko jinin aihuwa ya ɗauke mata, da ta yi wanka ta yi sallah ko? To yanzu da sanyi yanzu sai tana jin in ta yi wankan nan da ta zazzaɓi ko da ta yi mura ko ciwon kai ko ma da ka mutu, wannan taimaman ya ishe ka, bugun nan ya isa. Amma janaban na nan, kayi ne don ka halatta Allah, kayi ne don Allah ya halatta maka kai sallah, ka sauke nauyin nan yanzu. In Allah ya kai mu aka samu ruwa ko rana ta fito, in sanyi ne sanyin ya kawu, sai kai wanka. In laluran nan da ya sa da ka yi wannan taimaman ya kawu, to in ka yadda ka sake taimama ba ta yi ba, Allah bai karɓa ba. Saboda yanzu sanyi ya kawu, ko kuma a'a ka samu ruwa, in rashin ruwa ne, ko kuma rashin lafiya ne ka warke, ko kuma a'a zafi ne, to yanzu an samu ruwan zafi.
Zai zama kullum ba kenan.
Ba zai zama kullum ba. In matsalan ta faru ne ka samu laluran da ba da ka yi ba, sai ka yi taimama. Laluran tana kawuwa, dama matsalan sanyi ne, to ta kawu, rana ya fito, ko matsalar sanyi ne ba ruwan zafi.
Yanzu misali kamar daga azahar zuwa la'asar ya kai magariba, duk ana cikin wannan matsala, mutum da ya ci gaba da wannan taimama.
Zai ta yi, zai yi ta yi saboda sanyi.
Sai ina da tambaya.
Kafin tambayan kan, in kawo muku hadisi ɗaya mana, hala dai warware muku. Ka riƙe, ba za ka manta ba?
Ina tunanin kamar haka.
To, wata rana manzo Allah ya tura wasu sahabbansa. Kun san kullun sahabban manzo Allah aikin su da'awa suke yi. Sai kawai suka tafi da'awa na agogona. To shikenan da suka tafi da'awan nan, suna tafiya da'awa, to sai kuma shugabansu da manzo Allah ya naɗa dama shi dai dinga jagorancin sallah. Sai jaraba ta kama shi, ya kwanta ya yi mafarki. Yana farkawa, kun ga dole sai ya yi wankan janaba. Ban muku taɗin na wancan ba, dan ƙarasa da na fara na Ammar bin Yasir. Yana farkawa, to yanzu sai ya yi wanka, dole ya ja sallah ko? To sai ya tashi, sai ya ce jama'a, na samu kaina cikin janaba, kuma yanzu ina jin sanyi, in na yi wanka ga ruwa a kogi, wallahi dan mutu. Suka ce zigidir, Tuɓe zage kai wanka. Ya ce in na yi wankan nan fa dan mutu. Suka ce wallahi ba ruwanmu, ibada ne. Tuɓe zigidir kai wanka. Ya ce to shikenan. Ya je ya kwaɓe zigidir aihuwan uwar shi, ya watsa ruwa ya wanka. Sai da yi wanka, yana yin wanka ya kwanta mashashara ya mutu. Aka zo aka gaya manzon Allah, ya ce qataluhu qatalahumullah. Sun kashe shi, Allah ya tsire musu albarka. To sun takura shi ya mutu. Sun takura shi sai da ya mene? Ya kashe kansa. Kana jin lalura kai da ka kashe kanka? Ai ba za ka yi ba. Musulunci ba wuya. Duk abin da ka ji Allah ya ce dole sai ka yi, in baka samu dama ba Allah yakan kawo misali sai ya ce to ga wannan. Shi kullum musulunci inda kaga moto da safaya taya ko, to haka duk wani abin da aka ce wajibi ne sai Allah ya kawo maka safaya. In wannan yayi faci to daura wannan. Kai kana nan da sauƙi. Kaga yanzu an ce kai alula dole ko, to baka samu damu wannan ba, safaya din shine taimama. Kun gane? Kau da wannan sa wannan. Ba abin da zai zama to dole in baka samu dama ba dolen ya tashi. Kuna fahimta? Ai addinin musulunci yasa arna suke shigansa, sauƙi yake da shi. Allah bai yi addinin musulunci da wuya ba. Abinda duk ba da ka iya ba, Allah ya kawo mai saukin sa. Babban abin da mai shi yasa ake son karatu. Yan uwa an fahimta? Shi yasa ake son mene? Karatu.
Sai hadisin amma.
Eh?
Sai hadisin amma.
Sai hadisin amma da na fara ɗazu. Ya kun san sahabban manzo Allah kafin annabi ya karantar da su akan samu wasu ba su fahimce shi ba. Ana ganewa? Akan samu wannan. To amma bai ji hadisin ba sai daga baya annabi ya tura shi wani aikansa na da'awa. Da ya je sai ya yi janaba kuma babu ruwa. Kuna fahimta? Babu da ƙasa ne ko? To yanzu tunda alola ne sai yana da fahimtar tsarkin da a yi da mene? Da ƙasa ne. To yanzu duk jikinsa ne bai san ga ya da a yi ba. Ya ce sai na yi zigidir, ya na samu wajen turɓaya yanda jaki yake burgima. Ya ce haka da ta burgima sai da ƙasan ya na murgu na murgu na
Ya tattaba ta ko ta ina.
Ya yi fututu. Sai annabi ya ce masa a'a Ammar, nan gaba kar ka ƙara haka. Innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Annabi ya ce ya ishe ka kai haka da hannunka kawai. Annabi sai ya buga ƙasa, ya goge fuskansa, ya shafa mene yadda muka yi. Me ya tambayan ka dan uwa?
Wajen alwalan nan.
To.
So da yawa alwalan da muke yi. Kamar yadda kai na ga ya ɗan sha bamban.
Ya sha bamban.
Duk da dai ka ce ba laifi ba ne. Shi yayin da za a kai ruwan nan baki, ana kurkura, ana cuɗawa, ana sa yasa a baki a kurkure, ko kuma ba a yi cuɗawa?
Dan uwa Allah ya saka. Gaskiya ba a yi. Abinda annabi yake yi shi ne addini ko? Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwansa da aswaki ne, saboda addinin musulunci addinin tsafta ne. Duk wanda kaga baya wanka, ai ni musulmi ne, ina gudun duniya ne, to annabi yayi wanka. Ina dai ba kai ga zo da addinin ba. Wanda ya zo da addinin da aka kwafe shi dole. Shi annabi Allah ya saka shi a duniya ya zama mana hoto yi komai mu kwafa ko? To annabi yayi wanka. Annabi yayi tsafta. Duk rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 40 katta maka face ka aske gashin gaban al'auranka, ka aske hammatanka, ka saisaye gashin baki, ka bar gemu. Gemu sunan annabawa ne. Duk annabawan Allah Allah ya turo su suna da me? Kun gani? Ba sai ka tsufa ba. Jama'a an fahimta? Gemu ba sai ka tsufa ba. Kana yaro da ka bar gemu. Dan ci gaba, dan amsa naka. Na kawo hadisi ne. Ina bayani akan tsaftar nan zan Allah ne. In na kawo hadisi akwai kalma ɗaya sai in fassara ta gaba ɗaya har mu je kan namu ɗin. An fahimta? To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan kuma wanke baki. Akwai abin da ake cewa ashiwaku, da Hausa ana cewa siwaki. To asiwak manzo Allah ya ce laula an ashukka ala ummati aw ala nas, a wata ruwayan la amartuhum bisiwaki Inda kulli salatin, a wata ruwaya inda kulli wudu'in. Annabi ya ce ba din kar in tilasta ko in tsananta wa al'umma na ba, to da na umarce su da su yi aswaki, su wanke bakinsu yayin sallah ko yayin duk wani alola. Kaga yin aswaki, wanke baki kafin a yi sallah, wannan kusan ya zama wajibi. Shi yasa annabi baya rayuwa sai da aswaki a aljihun shi. Yanzu kuma kaga aswakin mu ya zama na zamani, akwai brush da makilin, sai a lakuta a wanke baki. Kuma wanke bakin nan kafin ka yi alola, sai ka samu icen a wanke bakinka, ko ka samu brush da makilin ɗinka ka wanke bakinka, domin lokacin da duk da ka yi sallah, manzo Allah ya ce ka tsaftace jikinka, ka yi ƙanshi, ka kuma saka kaya mai kyau. Ƙur'ani ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku ci ado a wajen masallacin ku. Kar ka je ka bar kayanka daga jeji, wando a barke, ko riga kalanta daban, wando kalanta daban. In da ka je gaban sirkinka ka ci ado, da ka je gaban Allah ka fito, Allah gani ga kawa kazami, sirkinka ya fi Allah kima. To ka sa kaya mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga ya nuna bishiyan tafarnuwa, ya ce duk wanda ya ci wannan bishiyan kar ya kusanto masallacinmu, saboda warin shi. Duk abin da yake da wari ba a kai shi masallaci. Wata rana aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kwaɗana kayan amfanin gonan nan, kayan marmari. Da ya leƙa sai ya ce ku tura shi zuwa ga wasu sahabbai nasu ci, ni ba zan ci ba. Aka ce me? Ya ce na ga akwai albasa da tafarnuwa da wasu abubuwa masu wari a baki. Haramun ne? Annabi ce ba haramun ba ne, saboda ni ina ganawa da wanda ba ku ganawa, shine mala'iku. To mu ma fa in mun je masallaci mala'iku suna kewaye da mu. Yanzu hakan nan da muke zaune akwai mala'iku a tare da mu sun kewaye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda muke zaune wallahi akwai mala'iku a tare da mu. Haka manzo Allah ya faɗa, kuma baya ƙarya. Don haka manzon Allah ya ce fa innal mala'ika tata'azza mimma yata'azza minhu al-insan. Duk abin da yake cutar da ɗan adam ya ce da wari, yana cutar da mala'iku. To in kai sujadan nan kana addu'a, bakinka na wari, mala'iku suna kusa da kai. To sai ka zama mai tsafta, hammatanka kar yayi wari, ballantana bakinka. Wani in an je ruku'i yana ba da kunya, ɗan uwanka na jin warin bakinka. Kun san annabi yana tashi a bacci, abin da yake fara yi asuwaki. Kar ka je kana magana da matarka, ko matarka ta tana magana da kai, mai gida a zuba gishiri a miya ne, masoyiya ta eh a zuba, sai ta ce nya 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 nya, ya kai mata. To ina wani soyayya, mai gida na warin baki, ai ba daɗin rayuwa. Yan uwa an fahimta? Na amsa tambayan ka. Da haka kafin mutum yi sai ya wanke bakin shi. Kuma kullun dama ka zauna da bakinka kana wankewa, za ka ji daɗin bakin kan ma. Ko za ku bari in ƙarasa ku yi tambaya? To ka yi. To Dan na son in shiga sallah ne.
Sai ka bar mu. Mu mutanen karkara. Shin ya halatta kamar matan da take gida ta iya bin sallah a masallaci ko bai halatta ba?
Yawwa, kun ji tambayan da yayi? Matar da take gida ya halatta ta bi sallah a masallaci? Babban magana. To ku tsaya ku ji. Asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shigan da haramun ne, ko in hanyar da za ta je akwai illa ko na makamancin wannan. To ya halatta kenan mata su zo masallaci su yi sallah. Annabi yana sallah mata a baya ne, maza a gaba. Kamar sallan tarawih da kuke yi yanzu, sallan asham, ya halatta mata su fito su zo nan baya ku kuna masallaci. Ba yadda za a yi mace tana gaba, amma dai a baya kuna sallah suna baya, an idar su tashi su koma gida. Ko sallan wanne ne ma duk ya halatta, wannan ba haramci. Allah ya saka da alheri. Gaskiya ƙauyen nan akwai addini. Ringington ka je Allah ka je ringin mai kyau. Wani ƙauyen da muka je, wannan an kira shi a waya sai ka ji cikudan cikudan cikudan, wannan kuma ka je lale lale cunga saya gaya, wani kuma core lale core lale.
To kaga ai babu addini. Amma nan kan akwai addini. Ko ba haka ba ne? Wani ma ka ji ana cewa waƙan ma ba daɗi, wai waƙan 'yan drama. Me gida ina kake ne? Gare nan a cikin fulawa. Wai shine ringington ɗinsa. Allah ya sauƙaƙa. Jama'a na fahimta? To a nan ya halatta mace in tana ji, to ya halatta daga gida ta bi. Ya halatta a karanta littafin da ake ce masa At-Tibyanu fi Hamalatil Qur'an. Ya halatta. Kun fahimta? Mace daga gida da tana suna ji, wata tana ji tana bi cikin sahabbai da tabi'ai an samu wannan asar ɗin. In dai tana ji komai ba abin da yake ɓuya mata, komai tana ji tana tafi tare, to ya halatta.
Kuma ba ta ji duka.
In ko ba ta ji bai halatta, saboda nisa yayi rata.
In sautin ladan kawai.
In sauti baya isar mata ba za a yi ba, saboda akwai kabli akwai ba'adi, in ya kama su ya za a yi?
Babu ta gurgurta.
Kun gane? Yawwa, komai in yana ji mata to ya halatta. Na'am.
Kamar maganan taimama dole sai a ƙasa ne ko kuma da iya?
Yawwa, ya ce maganar taimama da iya dole sai a ƙasa ne ko akan wani abu. To in an ce as-sa'id, malamai sun yi maganganu har guda 10. Akwai sama da 10 amma mun ɗauki 10. Duk wani abin da yake jinsin ƙasa, in an ce jinsin ƙasa, dangin ƙasa, to za a yi taimama a jikin shi. Kun ga dangin ƙasa, wannan garin me shi? Ya halatta a yi. Wata rana an yi sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana cikin janaba, sai annabi sai ya ki amsawa, sai da ya je dafa jikin katanga ya yi taimama, ya dafa, ya goge fuskarsa, ya goge hannunsa, sai ya ce wa alaikumus salam. Ya halatta a yi taimama a ina? Ya halatta kuma a yi taimama a jikin dutse. An san dutse da yayi ko? Ya halatta a yi. Wannan abin dutse ne, ya halatta. Gunguma gunguman dutse da ake ɗalewa ya halatta. Wannan fulo da kuka yi simintin nan ko? Wannan ai siminti ne, ƙasa ne ko ba ƙasa ba? Ai ƙasa danginta akwai siminti, akwai kanwa, akwai jar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai rawaya, akwai birki ko? Duk wa'annan dangin ƙasa ne, duk ya halatta a yi. Shine as-sa'id. Duk wani abin da in sunansa ƙasa ne sai a ce amma farar ƙasa sunansa dai, amma mene?
An launa masa.
Jar ƙasa ƙasa ce, to da a yi taimama a kansa. Ƙasar kanwa da a yi, kanwan ɗan adam, kanwan dabbobi, duk ƙasa ne, duk ya halatta. Kun gane? Yawwa, ya halatta. Mai alar ya ce kar a yi akan taburma saboda ba ƙasa ba ne, kar a yi a jikin filo, kar a yi akan katifa, ba ƙasa ba ne. Sai dai in a kawo maka dutse in baka da lafiya sai ka yi, in kuma jikin garinka katanga ne sai ka yi, amma banda mai tayil, shi ba dangin ƙasa ba ne. Sai dai in yanda tayil ɗin da ake yinsa da dutse ake yanka shi nan, kun san shi ai, to wannan ai dutse ne, ta iya yi. Ƴan uwana, an fahimci wannan? To in shiga
Akan tambaya kafin akan taimama dai kafin a shiga.
To ayi.
Ƙarin tambaya shine, ƙarin bayani ke nake so, idan mutum taimama ta kama shi uwar haka misali, magariba ya zo dab, idan yayi taimama yayi magariba, to idan isha'i ta yi, wannan taimaman ita ne zai ci gaba da ita kuma zai sake wata ne kafin yayi, tunda baya dama yayi alola saboda babu ruwa, ko kuma ba dama yayi saboda jin zazzaɓi, in ya taɓa ruwa akwai matsala. To wannan taimaman dai dinga yin su ne kafin ya samu sauƙi, ko kuma ko in yi guda ɗaya ta masa a magariba da isha.
To tambayan shine, ya halatta a yi taimama ɗaya a yi ibadodi na ranar gaba ɗaya ma tukunna? Kamar in yi taimama tun da safe in yi sallan asuba har in yi sallan isha'i, kaga na yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, akwai shafa'i da wuturi ma, akwai nafilfilin dare, ya halatta. An gane? A cikin wata littafi Anwaru Sati'at an rawaito annabi yayi haka sallallahu alaihi wasallam, ya halatta. Ai menene alola? To ita ce taimama. Yayin da babu alola, Saboda matsalan kaza da kaza, to sai a yi taimama. Taimaman nan tana matsayin ne Wakiliyan alola.
Alola.
Abinda duk yake karya alola yana karya taimama. Alola tusa, kashi, fitsari, abinda duk ya fito ta kafa guda biyu, ko ta kafan azzakari ko ta kafan dubura wajen kashi, to duk wannan in abin da ya fito a yana warware alako, to shi ma yana warware taimama. Abin da yake ƙari akan na taimama shine dalilin da ta sa ka yi taimama yanzu babu shi, to taimama ta warware. Me dalilin da ya sa ka yi taimama? Rashin ruwa. To yanzu ga ruwa, ta warware ko ba ta warware ba? Daidai ne ka yi kashi, daidai ne ka yi tusa. Dama rashin lafiya ne, To yanzu ka samu lafiya, taimama ta warware.
Dalilin rashin lafiya ka samu. Dama tsananin sanyi ne.
Tsananin sanyi ne, to an samu rana ta fito. Ko in kana jin tsoro ne, dama kura ne a tsuguna wajen, to an kashe ta. Taimama akwai? Babu.
Allah ya saka.
Kaman ka ce za ka iya riƙe.
Amma afwan, akwai mazhaba mazhaba, za ku iya jin wasu sun ce akasin wannan. Malikiya sun ce ba a yin sallah biyu da taimama ɗaya. In kai taimama kai azahar, to ba za ka yi la'asar da shi ba, sai ka sake yi. An kai wannan ma yayi fa. An gane? In kai wannan da muka faɗa ma yayi. Kowanne ɗaya ne. An fahimta? Dukkansu malamanmu ne.
Kamar yadda ka ce Kamar yadda ka ce taimama da a iya yin shi tun asuba har dare, to shi ma alolan haka ne, duka za a iya riƙe shi har wannan lokacin?
To. A ƙwarai, alola za ka iya tun daga asuba ita kan har ka yi sallanka a zahar, la'asar, magariba, isha'i da na fulfulin cikin dare. In ka ga alola ta karye, kashi kai ko fitsari ko bacci ko tusa. Yan uwa musulmi, an fahimci wannan? To in cike bayani na mana da abu ɗaya, shine wanka. In yi bayani? Ko kuma sai mun sake dawowa mu yi bayani akan wanka, har da wankan
Muna buƙatar sake dawowa.
To, da wankan gawa da wankan janaba, duk da mu zo mu yi bayani.
Haka ne.
Eh, da wankan haila.
Da wankan shiga musulunci.
Da wankan shiga musulunci, da wankan shiga Makka in Allah ya kira ka umra ko haji. In Allah ya sa duk, in Allah ya so da duk bana da ku je.
Allah ya sa.
Allah ya sa, addu'a ne.
Daidai a ci gaba.
Eh.
Akwai tambayan da nake so na yi akan batun sallah.
To.
Tambayan da nake so in yi, kamar misali sallah magariba ne. Sai na zo na samu raka'a ɗaya a cikin uku, ha ban samu biyu ba. Aka sallame, na tashi. Idan na tashi dan karo ɗaya in zauna in tahiya ne, ko kuma dan karo su a dunkule biyu in na raka'a biyun nan, sannan in zauna in tahiya in sallama?
Ban gane tambayan ba.
Tambayan ba, ya zo sallan magariba ne, sai ya samu liman ya raka'a biyu.
Eh.
Raka'a ɗaya.
Ya samu raka'a ɗayan shi.
Ya samu raka'a ɗayan ƙarshe.
Eh.
To yanzu in ya tashi zai ciko sallar rako'insa guda biyu, zai yi guda ɗaya ne ya yi tahiya kafin ya sake ciko ɗayan, ko kuma in ya tashi duka guda biyu ne ya yi sallama kawai?
Yawwa, idan ka zo ka samu liman ya yi raka'a biyu, jama'a kun fahimta? Kai ka samu sauran raka'a ɗaya ne a wajensa, kai kuma raka'a ɗaya ne na ka samu, raka'an farkon ka kenan. To wannan lokacin in ka tashi, sauran maka raka'a nawa? Biyu. To raka'a ɗaya da ka samu, suna su raka'an ƙarshe ne, kai naka shine raka'an farko. To ya ɗauke maka shi Fatiha zalla zai yi a ɓoye. To ya bai yi a Eh, duk dangane dan warware duka.
Bai fahimci tambayan ba.
Ai in na gane, in na ji tambaya daga ƙasa na kan ɗauko ta.
Na'am.
Sai komai ya shiga. Kuna fahimta? Idan ka zo ka samu, jama'an fahimta? Liman ya yi raka'a biyu a magariba, sauran raka'a ɗaya nasa, kai kuma sai ka zo ka jona, da ka bi shi. Shi raka'ansa na ƙarshe ne, zai zallan Fatiha babu sura, su zauna su yi tahiya su idar. To yanzu kai a wajenka raka'an farko ne, raka'an farko a wajenka Fatiha da sura ne aiko kuma a bayyane. To yanzu liman ya ɗauke maka yayi, ba ruwanka da yanda yayi, shi dai kai dai ka ƙirga ta a matsayinka na mene?
Raka'an farko.
Abinda aka saura aka ɗaura maka kenan, kai raka'an farko ne. To yanzu sun ce assalamu alaikum, kai kuma da ka me?
To kana miƙewa yanzu kana da raka'a ɗaya tare da liman, sai ka karanto raka'a ɗayanka na biyu kenan, sai ka yi Fatiha a bayyane, sura a bayyane. Kana gamawa sai ka kama gwiwa, ka ɗago, ka tafi sujada, ka ɗago, ka sake sujada, ka dawo, sai ka zauna, sai ka yi tahiya. Idan ka yi tahiya a wannan lokacin sai ka tashi ka miƙe sauran ka raka'a ɗaya, sai ka kawo raka'a ɗaya zallan Fatiha ba sura a ɓoye, sai ka dawo, sai ka yi ruku'i, ka ɗago, ka yi sujada, ka ɗago, ka yi sujada, ka zauna, sai ka ce assalamu alaikum. An fahimta? Akwai abin da ba a gane ba? To haka mutum zai yi.
Kuma in ta cikin nan ya kamata ku yi tambaya, in ta nan ne suke ta tambaya, kuma ku kuka riga zuwa, ku kuka riga jin darasin.
Muna gamsuwa ai.
Ai ba gamsuwa.
Eh, ai tambaya in akwai tambayan da kuke da shi. To.
Kamar yanzu shi ke mai idan ka dafa ƙasar, iya fuska za ka wanke ko kuma dai har da ƙafafuwa gaba ɗaya? Hada yadda ake
Idan mutum ya dafa, idan mutum ya mene?
Ya dafa ƙasar nan kamar idan zai taimama.
Eh.
Iya fuskan zai wanke da nan ɗin ko kuma dai hada yadda ake yin alwala haka za ka yi?
Jama'a an fahimta? Kun saurari tambayarsa? Mun zo da wata taimama muka ce ga yadda za a yi, da a dafa ƙasa, a goge fuska, a goge hannu. Ya ce iya wannan ne ko kuma kamar yadda ake alwala ne har ko ina da a shafa? An ji wannan? Yawwa. Assalamu alaikum. Akwai maganan wancan na so in yi ta ban yi ba, wanda aka ce in ka dafa na ɗaya sai ka goge fuskanka, ka sake dafawa na biyu sai ka goge hannunka haka tun daga nan. Kun ga wannan yatsan? Sai ka ɗaga ta sama haka, sai ka fara tun daga nan, sai ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka goge nan baya ko, sai ka sake juyo da ita. Yatsan nan babban kar ta taɓa ko ina, sai ka taho da ita, ka taho da ita, ka taho da ita, ka taho da ita, sai ta zo ta shafi yar uwarta haka, sai ka yi haka. Ita ma wannan taimama sai ka sake gogawa ita ma nan, ka fara daga nan, yannan babban yatsan kar ta taɓa ko ina, ta tafi, ta tafi, ta tafi, sai ka je sai ka juyo da shi haka, sai ka sake juyowa cikin ma nan haka haka, sai babban yatsan ta zo ta shafi yar uwarta haka, sai ka yi haka. Akwai wannan magana.
Bugu na biyu kenan.
Bugu na biyu. Kun ai shine wa darbatul ula wa darbatul thaniya. Bugu na farko da bugu ta biyu. Bugu ta farko wa fuska, bugu ta biyu wa hannu. Kun ji wannan? Kun san abin da yasa ban gawo muku wannan ba? Sabida kullun ni nakan je da'awa, abin da nake kawa nakan kawo maganganu guda biyu, amma in akwai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye nasa, ita nake tahowa. Kun san maganganu duk abin da ka je a musulunci akwai fahimtar wannan, akwai fahimtar wannan malaman. Kun san jama'a malamai su suke gano mana abu. To sai kaga malam wance ga yanda ya gano, malam wani ga wanda yanda ya gano, malam wani ma ga yanda ya gano. To in nazo sai in ji na wannan, in ji na wannan, sai in duba shin akwai na manzan Allah wanda ya zo da addinin. In na samu ga nasa wanda ya zo da addinin Muhammadun Rasulullahi, to sai in tafi nasa, sai in ajiye na wannan fahimtar, in ajiye na wannan fahimtar. Kun sani dama na ce bana ƙungiya, ni musulmi ne. Babban shugabanmu shine manzon Allah. Haka ne? Annabi ya fi wa shugaban ƙasan yanzu? Tinubu. Haka ne? Annabi ya fi babana, ya fi mamana, ya fi malamina, ya fi malaman duk duniya. Ba wanda ya kai shi. Kuma wallahi in an taɓa annabi hemu, in wanda ya zagi annabi hemu kai shi, hemu kashe shi. Ko? Mun haƙura da shan ruwa, in an taɓa annabi mu mu sha ruwan aljanna. Haka ne?
Ka zage mu ka zauna lafiya, ka zagi annabi mu ki barinka.
Ba za mu barka ba. Ko? Shi kuma manzon Allah shi kaɗai Allah ya ce shi aka turo. Kuma wa in tuti'uhu, in kun bi shi kun shirya. Kun fahimta? Kun san ishiriniya din na aiko? Ai ya gama mana magana. Mai ishiriniya Alfazazi ya ce da'u kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadin faman shakka fihi fahuwa hilfu dalalatin afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin. Ya gama magana. Da'u kulla ƙaulin, ku bar duk wani magana inda ƙauli Muhammadin, yayin maganan annabi Muhammad. In dai maganan annabi ne, ku bar kowane magana ku kama nashi. Yace wanda ma yi kokwanto akan wannan maganan, wannan ɓatacce ne. Fa huwa hilfu dalalatin, wannan ma'abocin ɓata ne. Wai ya ce ma tukunna afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin, wai akan gaskiya akwai ƙarya, akwai wani kokwanto ne a ce maka ga maganan malam wani, ga maganan malam wani, ga maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye lita, kuma ka ce na malam wani dambi. A'a, ya ce akwai kokwanto ma akan gaskiya in ta zo. A ce maka ga na annabi sai kuma ga na wani, ya ce akwai wani kokwanton da zaka ji. Yace a fil haqqi shakkun, wai akan gaskiyan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani kokwanto ne ba'da alfi dalalatin, bayan hujjoji dubu. A bumbun na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa na da sahabbai. In aka ce ga annabi ya faɗa, babban abokin annabi, sahabin annabi, babban almajirinsa shine Abubakar. Wallahi sai muka ji ga manzan Allah ya faɗa abu, sai aka ce ga sahabin shi Abubakar ya faɗa. Tab, ina Abubakar? Sai in ce ku ja da na Abubakar, ina na manzan Allah? A gurguma maka ba malam. Allah ya ba mu sa'a. Yan uwana, an fahimci wannan? To yanzu wani matsalan da ake samu, kun ga gashi mun ce ga inda annabi yayi, sai aka ce to ga ai a littafi malam wani ya ce kaza, a'a mu mun samu malam wani ya ce kaza, sai mu ce to mu na annabi na mu ɗauka. Sai ya ce to kaji ya ce na malam wani, shi malam wani jahili ne, malam wani ba haka ake nufi ba. Allah ya ji kan wancan malamin, Allah ya gafarta mu wancan malamin, mu kuma ga na manzon Allah ya fi su. Akwai laifi a ciki? Ba laifi. Kai malami ne alal misali, babu ma malami ne, to kai ka fahimci kaza, wannan ma ya fahimci kaza, ga kuma annabi nasa anan, sai mu ce Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri baba, amma ba da mu ɗauki naku ba, ga na annabi, domin shi aka turo mana. Shi baba malam wane ne, kai ma malam wane ne, to duk dole ku bi manzan Allah. In ba ku bi manzan Allah ba, ba ku zama malamai ba. Duk wata malanta in dai ba malantan kwaikwayon manzan Allah ba, malantan kashi ne. Ko? Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. To ƴan uwa, goron da muka zo muku da shi kenan. Na'am.
Ma'ana taimaman na farkon shine na manzon.
A na farkon shine manzan Allah, wanda muka yin nan ba shine na manzan Allah.
Wanda iya hannu.
Mai yiwuwa ka gane abin da aka duba ko?
Ya fahimta ai dan uwa. Alhamdulillah. To jama'a, za mu yi addu'a?
Malam, yau magana guda ɗaya da kace za ka tuna musu ba su ɗauki azumi a daidai ba, bayan sallah za su biya guda ɗaya.
To. Eh.
Jiya suka ɗauki azumi.
A'a.
A yau dai ko?
Kuna ji? Idan Allah ya kai mu gobe, ni limamin juma'a ne, ba don haka ba da safe dan zo. Amma muna idar da sallan juma'a.
A'a malam, su faɗi rana dai wanda suna nan su gaito ƴan uwansu a
To.
Kuma haka ne saboda su ma wani
sa rana kar a sa gobe. Yawwa.
Juma'a suna da uzurori.
Yawwa, gayyaci jama'a.
To. To shikenan. Domin yanda muka ɗauko, muna son mu ƙarasa ta. Idan mun zo da mu yi sallah ne fa, mu yi ruku'i.
Mun yi siffofin alwala.
Mun yi siffofin alwala. To yanzu da mu yi siffan mun zo gobe ko dan da muka saka, ran da muka dawo za mu zo mu ɗaura mu yi wankan gawa. Da mu zo da likkafani a samu wani ya mutuwan ƙarya. Akwai itace?
Akwai itace.
Waye yake so kusa da mutuwa sai
Baba?
Za mu samu.
Baba? Waye da aka ba mu ya mutuwan ƙarya?
Abubakar.
To Allah ya sa mu cika da imani. Eh? To.
Menene sunanka?
To sunana.
Mutumin ina ne kai, mazaunin ina ne?
To sunana Abubakar, ɗan gidan marigayi Malam Bala Baba Ƙarami. Bala Baba Ƙarami, babansa Baba Ƙarami, shi ma Baba Ƙaramin wani babban malami ne a cikin jihar Bauchi, wadda yana daga cikin manya-manyan malaman zauri a cikin jihar Bauchi. Iyayensa sun fito ne daga gidan alƙali na ƙofar Santaral ɗin nan.
Alƙali Aminu.
Alƙali Aminu. Daga nan ne tushen iyayensa suka fito. Gyatumarsa a nan aka haife ta, cikin wannan gida.
Wannan gidan da ke gabar da masaka.
Shi kenan. Wannan gidan nan ne asalin tushen zuri'an kakana, daga nan na fito.
Sai dai a in babansa ɗin yana wa'azi da a masallacin Ajiya don su gane.
Sannan kuma Shi ne kuma farkon limamin masallacin Ajiya.
Yawwa.
Da aka naɗa shi ya yi sallah sau biyu, dama an matsa shi ne, ce shi a bashi a zauren nan, ba ya son shugabanci, nauyin al'umma, yana tsoron kiyaman Allah. Aka yi, aka yi da shi, sai ya je raka, ya je sallah juma'a biyu. To akwai almajirin shi Malam Mahmudu, yana gefe da gidan Ajiya, almajirinsa ne, sai ce to kai ka ci gaba da jan sallan juma'a, mu kuma da mu zo mu ne mamu.
Ya wakilta shi.
Sai almajirinsa sai ya rasu. Da ya rasu aka ce malam kai Allah yake so, kaga Allah ya kashe almajirin. Sai ya dawo ya ci gaba da mene? Limanci. Kun fahimta? Da ya dawo ya ci gaba da limanci a wajen, shine har ya rasu. Sai aka naɗa ɗan baffansa, shine Malam Maje Haji. Shi kuma da ya rasu sai aka sake ɗauko almajirin shi wancan da ya rasu, almajirin kakan namu, sai aka mai da shi. Sai shi ma ya sake rasuwa, sai aka sake ɗauko wani babban wanmu, Malam Ibrahim Ɗan Fullo, sai aka naɗa shi, shi yake ci gaba.
Shi yake gudanarwa.
Eh, kun fahimta? Kuma asalin ƙauyenmu nan Gwaram. Idan ka je Gwaram ka ce ina ne gidan malam mai tafsiri, kakana ne, ƙanin Baba Ƙaramin ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk Gwaram ba mai tafsiri sai shi. Iyayena lokacin da Yakubu Bauchi ya zo, ba malamai ba alƙalai, aka je aka ɗibo su, su ne farkon iya alƙalai a cikin jihar Bauchi, kuma su ne farkon limamai. To kaji. Amin. An fahimta?
Ƙarin bayani a taƙaice yanzu shine limamin masallacin Ibn al-Qayyim da kuke ji ake bayani a gidan rediyo haka. Babban masallacin Juma'a ne a cikin anguwan Kandahar kusa da ƙofar Dumi. Yanzu haka shine yake limanci a masallacin.
Malam wannan.
Eh, shi wannan malam.
Insha Allah. Ana saka tafsirin mu duk ƙarfe 12:30 a Albishir Rediyo.
Ƙarfe 1
Jiya Albishir da ana yi a Albarka. To Albishir din sabon gidan rediyo ne, ta da ɗan tangarɗa, yau ba a saka ba. To amma goben Allah da a same mu.
Ƙarfe nawa?
Jiya an saka ba da wuri ba, sai aka saka bayan ƙarfe 2. To yanzu to amma yanzu dan Allah da gobe da a same mu ƙarfe 1:30. In sun ɗan gota to akwai ɗan na'ura da yake musu tangarɗa. To 99.7.
Mita nawa ne ita take?
Domin ku ji karatunmu, ku ji abin da muke yi. Kuma in Allah da kafin mu tafi, wanda muka yi jiya da wanda aka saka shekarar da wanda aka yi duk za mu tura muku su guda biyu don ku amfana. Ɗaya mun yi akan azumi ne, ɗaya kuma mun yi ta ne akan wato tafsirin qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kuma bismillahir rahmanir rahim da ka'idodinta da dokokinta da ta amfane ku. Insha Allah. In kuma akwai masu babban waya to za su samu admin ɗinmu, gashi wannan yaro ɗanmu ne, sai a dinga tura muku karatun ta WhatsApp.
Yawa, sai ku karɓi Sai dinga tura muku.
Sai ku karɓi namban wayan shi. Insha Allah. Allah ya taimake mu. Kuma in Allah ya so ya yarda, mun yi muku alƙawarin da mu zo mu saka karatun Ahalari a cikin wannan gari. Kun fahimta? Da mu samu wani mai hali ya sayo littafin Ahalari a zo muku da shi. Bugun Warshi kuke amfani da shi ko? Bugun Dutse ko? Ko kuma bugun Misra? Bugun Dutse ko? Da mu zo muku da shi. Da mu zo mu karanta Ahalari in Allah ya so yarda. In Allah ya yarda, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya rufe asiri, Allah kuma ya taimake mu. To jama'a, ina ga mun kare ko? Sai mu yi addu'a. Ga lokacin shan ruwa na gabatan mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi. Almajirin kakana ne Baba Ƙarami ɗin, hasko shi ya gan shi. To da ke ƙarfa ne Allah ya yi shi, yana yaranta akwai jarumta, manomi ne har yanzu, gashi kun gan shi, dattijo ne mai ba da gudunmawa addinin Allah. Ala Abdullahi, ana ce masa Baba Zaki saboda kwakwara ne.
Har Dutsen Bello ne na hawa, har nan dutsen nan na bakin dam suna zuwa da.
Bai gaji ba har yanzu, kuma noman da yake yi yara ma ba su yi.
Muna tare da Alhaji Makawu ai. Kun san Alhaji Makawu? Yawwa.
To.
Muna tare da su ai.
To iyayenmu ne.
Shi ko shi kuwa. Yawwa.
To, rayuwarsa kun gan shi nan.
Dare. Ka zo dare ko? Yawwa.
To Allah ya ƙara daraja. Wannan baban namu kuma ba abin da za mu ce, sai dai kuma na ƙarin bayani. Yana zuwa nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah, yadda ka shigo da mu wannan wata mai alfarma, Allah ka sa mu ga ƙarshenta da alheri, ka ƙarfafa gwiwanmu, ka taimake mu da sallan dare ya Allah, ka taimake mu da addu'a, ka taimake mu da sadar da zumunci. Wannan wata ne wata na sadar da zumunci. Allah ka ƙarfafa gwiwanmu, ka taimake mu mu je mu sadar da zumunci. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, duk wanda Ramadana ta zo bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ya nisantar da shi da rahama. Allah kar ka nisantar da mu, ka taimake mu mu yi sallah, mu yi asham, mu yi sadar da zumunci, mu bar ashar, mu bar gulma, mu je mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu kyautata. Allah ka taimake mu mu yi abin da zaka gafarta mana a cikin wannan wata. Allah kar ka sa mu cikin wanda za mu nisanta da rahamanka. Manzo Allah Jibril ya sake ce masa, duk wanda ya samu mahaifansa, babansa ko mamansa, ɗaya cikin su ko ɗaya ya mutu ɗaya ba ɗaya, bai yi abin da za su gafarta, Allah zai gafarta musu, ya je nemi yardansu ba, Allah ka raba shi da rahamarka, ka nisantar da shi. Annabi ya ce amin. Allah ka taimake mu mu kyautata wa iyayenmu. Jama'a, kar a yi wasa da iyaye, uwa ko uba, ko ɗaya ya mutu ya bar ɗaya, a dage a je a taya su aiki, a kyautata musu, a musu ɗinkin sallah, a ba su abin da za su ji, a kyautata musu. Kar a dinga laifi ana zuwa ana cewa baba bai jin daɗi, kana mummunan aiki. A yi ƙoƙari a nemi gafaransu. Allah ka taimake mu akan wannan ma. Sannan duk wanda aka ambaci manzon Allah bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma manzon Allah ya ce Allah ya nisantar da shi daga rahman Allah. Mala'ika aka yi faɗa, annabi ya ce amin. Da haka in mun ji an ambaci annabi mu ce sallallahu alaihi wasallam, kar mu yi wasa. To muna roƙonka wannan wata mai alfarma, Allah ka taimake mu mu yi aikin alheri. Allah kar ka sa mu cikin wayanda ba za su yi sa'a ba, Allah ka sa mu cikin wanda za su yi sa'a. Ya Allah ka sa mu cikin wayanda an buɗe ƙofofin aljanna guda takwas mu shiga ta inda muka so. Allah ka sa muna cikin su. Masu aljanna, masu wanda za su shiga aljanna, akwai wanda za su shiga ta ƙofar Rayyan, su ne masu azumi. Allah ka sa muna cikin su. Wannan azumi Allah ka sa ta cece mu, ta ceci iyayenmu, ta cece mu. Allah ka taimake mu da karatun Alkur'ani, ko da Fatiha ne in ba mu iya ba mu yi ta zallan Fatiha, ko a kul kul huwallahu da kul a'udhu da kul a'udhu birabbil falaki da kul a'udhu birabbin nasi, ai tai ai ta maimaitawa. Shine abin da mutum ya iya. Dama Allah ya ce ku karanta abin da ya sawwaka. Allah ya taimake mu. Abin da ba da mu iya ba, Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin shi. Abin da dai tunkare mu, Allah ka tunkare shi. Duk sharrin da zai zo garin nan, Allah ka tsare. Duk wani bala'i da zai zo wannan ku albarka, Allah ya sanya albarka a wannan masarauta. Ƴaƴayen da kuka aurar, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda ba ku aurar ba, Allah ya ba su mazaje masu imani da tausayi. Wanda suka yi aure, Allah ya zaunar da ku lafiya. Wanda bai aure ba, Allah ya bashi mata mai imani mai albarka. Yanda kuka taru, Allah ya tara mu a gidan Aljannatul Firdaus. Wanda babansa ya rasu, Allah ya ji kansa. Wanda mamansa ta rasu, Allah ya ji kanta. Wanda ɗansa ya rasu, Allah ya ji kansa. Wanda matarsa ta rasu, Allah ya ji kanta. Wanda kuma bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wanda suke yawo da rashin lafiya a jikinsu, ba Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya taimake mu. Mu kuma mun zo komawa, Allah ya komar da mu da alheri. In da mu dawo, Allah ya haɗa mu da imani. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Wanda suka yi noma, Allah ya sa albarka a ciki. Wanda ba su yi ba saboda rashin lafiya ko uzuri, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. Idan an sha ruwan azumi kuma ana yin addu'a, Allah baya mai da addu'a lokacin. Eh, Allah ya ba mu sa'a. Baba, sannu, sannu baba, sannu dattijo. Allah, sannu, sannu, sannu. Amin, amin, amin. Sannu, sannu dattijo, sannu. Mun ji daɗi, mun ji daɗin da kuka mana. Ba komai. Allah ya haɗa mu. Eh, Allah ya
A sha ruwa, a sha ruwa, kai sannu, sannu, sannu.